A ranar Litinin ta wannan makon ce Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da wani ƙudurin dokar hukunta masu aikata laifukan da suka ƙunshi ta'addanci, satar shanu, garkuwa da jama'a da kuma tseguntawa 'yan bindiga muhimman bayanai na sirri, wato informers, ayyukan ƙungiyoyin asiri da dai sauransu. Gwamna Bello Muhammad, wanda ya sanya hannu ga wannan doka a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, ya ce hakan wani ɓangare ne na ƙarin matakan da gwamnatin suke ci gaba da ɗauka don magance matsalar tsaro da ta'addabi wannan jiha tsawon shekaru.
Wannan takardu da majalisa ta yi wani saka hannu yau yana ɗaya daga cikin matakan da gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar wannan ta'addanci da ya addabi jihar Zamfara. Mun kai bill a majalisa domin yin dokoki waɗanda za su ba gwamnati kariya a kan duk wani mataki da ta ɗauka a kan nan ta'adda.
Sabuwar dokar dai ta yi tanadin zartar da hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuka da aka lissafta. Dokar ta kuma yi tanadin ɗaurin rai da rai ko shekaru 10 zuwa 20 ga duk wanda aka samu yana taimakawa 'yan ta'adda ta kowane hauji a wannan jiha, daidai da girman laifin da aka same shi da aikatawa.
Idan kidnapper, wato masu garkuwa da mutane, ko masu ba da bayanai na sirri a ce a ɗauki wani ko a ɗauki wata, ko masu kashe mutane, wannan doka ta tanadi hukunci na kisa. Sannan kuma da waɗanda ke sarrafa ɗan adam, wato kenan cultism, wanda suna amfani suna shan jinin mutane da sauran parts na jikin mutane, shi ma doka ta tanadi kisa ga wannan dokar mun sama.
Yayin da yake jinjinawa mambobin majalisar dokokin jihar Zamfara bisa sauke nauyin da ke kansu na yin dokar da ke da manufar samar da zaman lafiya a jihar Zamfara, gwamnan ya kuma jinjina wa gwamnatin tarayya bisa ƙarfafa gwiwa da faɗi tashin da take ci gaba da yi na ganin wannan fafatuka an cimma nasara. Tun farko da yake gabatar da daftarin dokar ga gwamnan, shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah wannan mataki zai taimaka wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.